Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani da mai yayi kama. Mace ce, wato 'yar arewacin Najeriya musulma, 'yar asalin jihar Adamawa, wacce ake kira da suna Fatima. Mace ce wacce take ɗauke da ciki, abin nufi juna biyu, kazalika da 'ya'yanta ƙanana su huɗu, 'yan ƙananan shekaru waɗanda ba su mallaki hankalinsu ba. Ita ce aka yi wa kisan wulaƙanci, kisan gilla a can kudancin Najeriya, can jihar da ake kira jihar Anambra, yayin da ake zargin 'yan ta'addan nan na ƙungiyar 'yan aware ta Najeriya wadda aka fi sani da IPOB suka yi mata irin wannan kisa, kuma suka tura hotunan ga duniyar social media domin dai tozartarwa da wulaƙantarwa da al'ummar musulmi na duniya. Wannan rahoto dai jaridar Daily Trust ta rawaito shi, kuma dai har yanzu abin takaici shine an rasa jin ta bakin shugabannin wato da suke mulkan Najeriya ta fuskar Allah wadai da kuma alhini da jajantawa wanda wannan al'amari ya faru a kansu, kamar da yadda kisan Dabora ya faru wanda ko awa 24 ba a ba aka ji sarkin musulmi ya Allah wadai, gwamnatin tarayya da duk wasu masu faɗa aji da kuma wasu daga cikin malamai su ma sai gashi suna Allah wadai. Amma dai kisan Fatima mai ciki da 'ya'yanta guda huɗu a jihar Anambra kuma akan titi, wannan al'amari bai sa an ji wani mai madafin iko ya yi Allah wadai da wannan kisa ba. Babban abin takaici, babban abin bakin ciki, a zantawar da aka yi da mijinta ta kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa, wato dai ya ce matar tashi bayan ya shiga wannan jiha Anambra domin ɗauko gawarta, ta yi kwana ɗaya da 'ya'yansa a cikin matuwari, ₦30,000 aka caje shi. Kazalika motar da za ta ɗauko ta zuwa jihar Adamawa daga can jihar Anambra sun ce sai ya biya ₦170,000 kafin za a ɗauko gawar matar da 'ya'yan nashi a yi mata sutura. Wannan wani irin al'amari ne? Wani irin ƙasa ce muke ciki? Duba da dai wannan ta'addanci da aka yi masa, amma kuma dai kuɗinsa ake kuma buƙata, gwamnati babu wani abu da za ta iya yi na tallafa masa da taimaka masa ma na kawo masa gawar gida. Kazalika matuwari ma sai da ya biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya dai sai dai Allah ya kawo mana ɗauki. Jama'a masu sauraro gami da bin wannan kafa tamu ta Taskar Al'umma, bara mu ɗan yi baya da ku kaɗan domin ku fahimci menene ƙungiyar nan ta IPOB. Wato ƙungiya ce dai ta 'yan aware waɗanda suke so a basu ƙasarsu ta Inyamurai wacce aka kira da ƙasar Biafra, wanda shugabansu shine Nnamdi Kanu, wanda aka yi safararsa da ƙasar waje aka kamo shi bayan ya tsallake beli, yayin da wata kotu ta bada belinsa ya tsallake ya gudu, kuma ya ringa tunzura al'umma, musamman lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS, aka ringa kone-kone gami da ƙona prison, ana fitar da prisoners wato wayanda aka kama, da kuma ƙona police station da ofishin zaɓe na INEC, dan dai du wai a basu yankin su. Da aka ringa ji yana tunzura al'umma, yana kiran sunayen manyan 'yan siyasa, yana tura musu wayannan 'yan fashi na ko kuma 'yan ta'adda na Biafra. Wannan dai 'yan ta'adda na Biafra dai a kudancin Najeriya sun yi ƙaurin suna, wa'inda su ne har dokoki suke da shi, kuma suna ikirarin jihohin a hannunsu yake, wanda gwamnatin jiha ta kasa yin komai a kansu. Kazalika ita ma gwamnatin tarayya ta gaza yin komai a kansu, sun zama 'yan aware, kuma har dokoki ne da su wanda ba wanda ya isa ya bi ko kuma wanda ya isa ke ƙetare su. Idan ka ƙetare dokokinsu, to tabbas ka kwana a barzahu, ko ka shirya ko baka shirya ba. Kuma dai alamu sun nuna sun fi ƙarfin gwamnatocin jihohin da suke ciki. Kazalika gwamnatin tarayya ta rasa yadda za su yi da su. Idan ba za ku manta ba, akwai wannan ɗan sandan nan wato wanda aka fi sani da DCP Abba Kyari, wanda shi wannan ɗan sanda ne mai ƙwazo wanda ya rufe musu ido kuma ya hana su gaban rawar gaban hantsi, domin ɗan sanda ne da ya takure su ya kuma hana su motsi a jihohin nasu.
Wanda ana gani ma hakan yana da alaƙa da kitimurmura da aka shirya domin dakatar da shi ko korarsa da kuma ƙulla masa sharri, domin dai su samu su wataya su ci gaba da dawo da aikinsu na ta'addanci, wanda kuma 'yar manuniya ta nuna daga ƙulla masa sharrin zuwa yanzu dai sun fito sun ci gaba da gudanar da ayyukansu. A lokacin da aka kashe mata mai ciki Fatima da 'ya'yanta guda huɗu, a lokacin ma har da mutum shida su ma 'yan arewacin Najeriya wanda aka kashe, wanda idan kuka kalla gashi nan a rahoton BBC, wato ko kuma mu ce a Daily Trust, yadda suka fito da labarin. Wannan abu ne da ya ɗauki hankalin musulmai, musamman 'yan arewacin Najeriya. Amma abin da ya ɗauki hankalin mutane kuma ya ɓata musu rai ba wani abu ba ne face yadda wato gidajen jaridu na kudu suka yi tsit kamar ba ɗan adam aka kashe ba. Amma lokacin da aka kisa Deborah, babu zagi da wulaƙanci da cin mutunci da ba su yi wa 'yan arewacin Najeriya ba, babu sunan da ba su kira 'yan arewacin Najeriya ba, imma dabbobi ne ko masu hankali. Wa iyazu billah. Lalle kam Najeriya ba ɗaya bace, suna ne kawai a baki, amma fa akwai babban ƙalubale a ƙasa. Allah kaɗai shine zai kawo mafita a cikin wannan ƙasa. Amma maganar ƙabilanci, maganar wariyar launin fata da batu na addini ya riga ya tasiri a wannan ƙasa, wanda kowane tsuntsu kukan gidansa yake. A wancan takin da waccan wacce ake kira Deborah ta yi ɓatanci ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yayin da fusatattun matasa a jihar Sokoto suka ɗauki doka a hannunsu wajen yanke mata hukunci da daidai da abin da ta aikata. Hakan ya saka wato aka ringa kiran hankalin ƙasashen duniya akan wai "Justice for Deborah", wato wai a yi wa Deborah adalci. A yau nake samun rahoto cewa wani fasto a can jihar ta Deborah ya kira iyayen Deborah, ya yi musu kyautar rukunin wasu gidaje mai kunshe da gidaje 10. Kazalika ya ba su wata mota Corolla da kuma kuɗi na jari mai ɗimbin yawa wanda ba a faɗi adadi ba. Dun dai ba don komi ba, dan dai a nuna musulmai su ba komai ba ne, kuma a nuna kisan Deborah alkhairi ya zame musu. Kuma wannan ba komai ba ne ba face ƙara ƙarfafa wasu gwiwa domin su ƙara aiwatar da abin da ita ma Deborah ta aiwatar, wanda kuma hakan shine wala Allah zai iya kawo ƙarshe ko kuma ƙarshen ƙasar Najeriya. Duba da babu wanda za a taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muddin ya yi imani da shi ya tsaya yana kallo, face in ba tashin ƙasar Najeriya ko yaƙin tashin duniya ake so ya wanzu ba. To dole sai gwamnati ta tashi tsaye ta yi wa tufkar hanci. Wannan babban abin Allah wadai ne, wannan aikata wannan mummunan rashin imani akan mace kuma musulma wanda bata tankwaɓe ba, bata zagi kowa ba, bata illata kowa ba, bata yi kowa komi ba, a yi mata irin wannan kisan wulakanci, da kuma da 'ya'yanta wanda ba su ji ba su gani ba, wato guda huɗu, kazalika har da abin da yake cikin cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ne da duk wani mai imani, mai tausayi, mai jin kai, idan akwai batu na humanity a cikin zuciyarsa, to tabbas zai yi kuka ya zub da hawaye, zai tabbatar da cewa lallai wannan duniya ta zo ƙarshe. Hakika wa'annan mutane sun yi zalunci, kuma da ikon Allah jinin wannan baiwar Allah da aka zalunta ba zai tafi a banza ba, domin mai ko mahukuntan dama ba su yi komai ba, domin ba a tsammanin su yi komai. Allah fa ba zai bari ba, domin baya zalunci kuma ya haramta zalunci a tsakankanin al'umma. Amma wannan rashin adalci da yawa yake. A gefen wannan hoto da za ku gani mun wallafa muku da wannan baiwar Allah, ga ta nan can za ku ga gefe mijinta ne riƙe da ɗaya daga cikin yadda aka kashe, ga 'ya'yan kuma guda biyu, da namiji ɗaya da mace ɗaya, ga kuma ɗaya a hannunta, ita kuma matar da hijabinta a gefe, yayin da muka ɗan kare fuskar mijinta. Kazalika can za ku ga gashi nan 'ya'yan ne ga su nan guda huɗu, wato wayanda aka kashe su ba su ba su gani ba, yara ƙanana. Kazalika idan kuka duba jikin wannan ganyen, yarinyar ɗaya ce daga ciki mai ɗan girman da uniform ɗinta na zuwa makaranta. Sai kuma ga irin 'yan ta'addan IPOB ɗin yadda suke riƙe da tutar su mai ja da kore, wanda suke yawo suna kashe al'umma, ba su da aiki face shan giya da wato asiri da kuma shan jinin mutane. Wannan shine aikin su, su ɗauki makami su je suna kashe al'umma. Hakika an yi ta'addanci matuka. Nan kuma gashi nan gawar ɗaya daga cikin yarinyar take jikin uniform ɗin ne da jan kaya, ga ta nan a kwance, mun ɗan saka alamar wato hawaye. Hakika an gabatar da zalunci. Allah Ubangiji ka gaggauta ɗaukan hukunci Na aikatawa waɗanda suka aikata mata kwatankwacin abin da suka aikata mata tun a duniya. Allah, kai dai baka zalunci. Kuma dukkan mahukunta da suke da ikon faɗa a ji suka ga wannan abu yana faruwa suka shiru, ba su ce uffan ba. Allah, ka san su, Allah kuma ka isar mana. Allah ka isar mana. Dukkan ko munafukan jaridu da suka kasa fitowa sai Allah wadai su kuma yi tofin alatsi ne akan zaluncin da aka yi Fatima. Allah kana kallon su, Allah kana kallon su.
Allah kai mana maganin sharrin su da kuma zaluncin su da kuma munafurcin su, ya rabbil alamin, ya hayyu ya qayyum.